Masu kallon mu a cikin wannan shiri na Rabin Ilimi, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, inda shehi malami Malam Tukur Muhammad Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake ba da gudunmawa ta ɓangaren amsa muku tambayoyin da kuka aiko domin a gudu tare a tsira tare. Malam, a yi sallama da masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
Ni ce Jamila Suleiman Aliyu wadda zan karanto muku tambayoyin da kuka aiko kuma ku samu amsa su daga bakin malam. Malam, tambaya ta farko a wannan karan tana wata baiwar Allah ce ta turo, take cewa wace addu'a mutum ya fi dacewa ya yi idan ya je Madina?
Hakika wanda ya je Madina ya je guri mai tsarki, mai tsafta, mai alkhairi. Domin dama sunan Madina Yasriba. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin bayyana Alkur'ani, sunan garin Yasriba. Amma zuwan manzon Allah ta tashi daga Yasriba ta koma Madinatul Munawwara, garin haske. To mutum ya je garin haske, ta ce me ya kamata, wace addu'a ya kamata ya yi? To addu'a da za ka yi, babban abin da aka fi so a wanda ya je Madina, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ainihin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka nemi komai, duk abin da ka sani duniya da lahira yana cikin wannan ayar. To kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka je inda ya fi kamata ka yi shi, domin guri ne wanda kowane musulmi yana so ya ji Allah ya kai shi wannan guri, sai Allah ya kai ka ko ya kai ki. To abin da ya kamata ki riƙe, yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yawan istighfari, da yawan hailala, da yawan la haula wala quwwata illa billah. Ƙarshe kuma in amkana, in zai yiwu, wanda ya je Madina ya yi ƙoƙari ya karanta, ya sauke Alƙur'ani a Madina. In zai yiwu a kai sauka biyu, in zai yiwu ka yi sauka uku. Ina ba mutane shawara kowane lokaci, ni ina ga in ba rashin ko ba zai yiwu ba, mutum ya samu zuwa wannan gurin bai sauke Alkur'ani ba, to ina ga hakika an ɗan ci baya. Ni dai yadda nake kallo, ba zan shiga Madina ba insha Allah sai na ƙoƙarin sauke Alkur'ani. In so samu ne ma in maimaita, in maimaita. To amma gwargwadon horewar da Allah ya maka, wani saukewa ba za ta yi ba, to ko izo ɗaya ne Allah ya hore maka, kai ta maimaita shi, kai ta maimaita shi, saboda gidansa ne, ka je gurin ahalin abu. Wannan shine baiwar Allah, abeban da ya kamata ki riƙe. Kuma muna kyakkyawan zato gurin Allah, duk wanda ya je wannan guri insha Allah sai ya ɗebo alkhairin da in ya zo garin su ma sai an amfana da shi insha Allah.
Madalla. Malam, wannan mai tambaya ta gaba yana cewa wasu iyayen sukan tura 'ya'yansu mata ƙasar Saudiya don neman kuɗi, da zarar 'ya'yan sun buƙaci a yi musu aure. Menene hukuncin yin hakan, malam?
Haramun ne kada. A ita mace abin da aka ce mace, ai ita asalin almar'atu mushtaqqun min almira'a. Mira'a madubi. Madubi. Ko da Hausa ma kana cewa mataka abin kallonka, natsuwarka. To ya za a ce ya mace kuma budurwa a tura ta wata ƙasa neman kuɗi? Ta ce me hukuncin haka? Haka haramun ne. Tafiyar kanta, tafiyar mace tana da ƙa'idoji a musulunci, bare kuma a tura ta tafi wata neman kuɗi. To tare da wata aka haɗa ta, tafiyar kanta ba ma neman ba, ita da wa aka haɗa ta? Tafiyar kanta tana da ƙa'idoji. To bare kuma an je can, gurin wa za ta je? Kuma gurin wa za ta je? Kuma aikin me za ta yi? Kuma don neman kuɗi. To tambayar ki dai, menene matsayin wannan yin haka? Haramun ne a musulunci. In ana yi a daina, domin a haɗu da Allah cikin aminci.
Kuma ma ko me za a yi, malam, alal misali ko da kuɗin ne da za a iya biya a ce za a tura yaro Saudiya, ai ya isa a ce kuma an haɗa abin da za a haɗa a aurar da su.
To Wata ma wani bayanin ma daga Malama Jamila.
ya fi ma alheri.
Shin ana zuwa Maka Ainihin kyauta?
Malam. Ina.
Kuɗin da za a biya a kai ta aurar da ita mana.
Ya fi dai, ya fi alheri.
In ma ba ko kwabo, shi mai auren nata ya biya sadaki a sai mata katifa.
Shikenan.
Allah ya hore wa mai auren sai ya mata kayan. Don kuma iyayen Allah ya hore sai su mata kayan. Ita ma Allah na iya hore mata. Almuhimmi dai yin haka haramun ne a musulunci. Mata Allah ya daraja su, ya tausaya musu. Idan baka daraja su baka tausaya musu, ko kai ka haife ta, Allah zai maku shari'a. Abin da yake a musulunci, wa inna linafsika alayka haqqan. Kanka ranka yana da haƙƙi a kanka, ba wai ƴaƴanka matanka ba, a'a, kai zatin ranka. Alƙur'ani ya gaya mana, manzon Allah gane cewa wallahi idan ka kai kanka gurin halaka sai ranka ya kara ka gaban Allah ranar alkiyama.
Na'am.
Ba wai ɗanka ba ko matarka ko jikanka ko ƙaninka, a ranka idan ka sake ka tozarta shi, ka san idan kai wannan abun akwai hatsari ka je ka yi, ka san idan kai wannan abun akwai hasara ka je ka yi, ka san idan kai wannan abun akwai halaka ka je ka yi. To wa inna linafsika alayka haqqan kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Ranka ma yana da haƙƙi akan kanka, ranka zai ƙara ka gaban Allah ranar alkiyama. Za ka ga alƙalin alƙalai da ke shari'a shine Allah zai hukunci tsakanin mutum da ransa, bare tsakanin ɗa da uba ko uwa da ƴarta. Uwa bata san yadda Allah ya halicci ɗanta ke cikinta ba, uba bai san yadda Allah ya halittarsa ba. Shi yasa ba sai su ba ɗa shari'a ba, sai dai Allah ya ba da shari'a. Allah shi ya halittarsa shi kaɗai, ba wanda ya sai masa karambani a cikin dokokinsa.
Allahu akbar.
In ma ka yi a banza, abin da ya ce ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim wa ma kuntu muttakhidha mudallina adada. Ni da zan yi halitta ko dan kallo babu.
Allahu akbar.
Shine ma ashhadtuhum, wani ya zo ya gani ko dan kallo babu. Uwa bata san lokacin da Allah ya halicci ɗa a cikin mahaifarta ba, bale ta ce ta sani ta ba da gudunmuwa ko ta ƙwayar gashi ɗaya ko ta gaba ɗaya, ba wanda ya san yadda aka yi. In mace ce sai dai ta canjin yanayi a jikinta, in uba ne sai dai gama ta canja. To akan me za a yi wa Allah katsalanda? To wa inna linafsika alayka haqqan fa'adu kullu zi haqqin haqqahu. Ranka yana da haƙƙi, kowa a bashi haƙƙinsa, ƴaƴa a ba su haƙƙinsu, matan aure a ba su haƙƙinsu, iyaye a ba su haƙƙinsu, maƙwabta a ba su haƙƙinsu.
Na'am. Na'am.
Wallahi idan baka yi haka ba, manzo Allah ce la tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Ranar alkiyama sai Allah ya ba duk mai haƙƙi haƙƙinsa.
Yes.
In kika tura ƴaƴanki wata ƙasa bauta, ko dokar bature ba ta yarda da wannan ba. Baturen maliki sa ɗan gilashi ɗan hango ya karama matsala, bari Allah mai gani gaba da baya. To ko dokar ƙasa ko constitution bai yarda da wannan ba. Ai muna ji. To bari Allah da ya halicce ku kuma so eh cin zarafin ɗan adam ne.
Cin zarafin ɗan adam ne. Cin zarafin ɗan adam ake faɗa a doka, na'am.
Saboda haka wannan haramun ne dai bai wa Allah tambaye ki. Muna fatan wanda da ya ji wannan sako in yana yi ya daina, in ko ba yi kar ya fara.
Na'am.
Na'am.
Mun gode. Za ku iya kallon mu a YouTube a mujallar Matashiya, yayin da kuma a yanar gizo za ku same mu a matashiya.com. Kuma ga masu neman a tare a ladan baki ɗaya domin ɗaukar nauyi ko kuma ba da gudunmawa a cikin wannan shirin, za ku iya tuntuɓar mu ko ku kira mu a lambar waya 08096399266. Malam, tambaya ta gaba a nan ita ce, malam, wata ta bayyana cewar wai ta yi mafarki an biyo ta za a kashe ta, sai saurayinta ya zo ya cece ta. Shin fassarar mafarkin za ta iya kasancewa saurayin idan ta aure shi akwai alkhairi? Saurayin nata akwai alkhairi idan ta aure shi?
Zai iya zama auren saurayin nata alheri ne, wannan wallahu alam, gaibiya ce. Mun yi bayani mafarki hanya uku yake zuwa.
Na'am.
Mafarki mun yi bayani akwai bushratul Rahman, bushara daga Allah, akwai hawadisun nafs idan abu yana ranka, akwai ru'yatu shaitan, akwai ganin shaitan.
Na'am. Ƙwarai. Hawadis.
To nakin nan sai dai abin koma nuna maki abin da manzon Allah ya karanta sallallahu alaihi wasallam. Idan kai mafarki kaga abin da ya baka tsoro, to kai isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tofa a gefenka, sai kuma ka canja hakarkarin kwanciya. Idan ka ga abin da kake so a mafarki, to ka ce alhamdulillah, ka gaya masoyanka, ka ce Allah ya tabbatar da abin.
Na'am.
Amma mu ce da ke zai iya zama alherin fasara maki, ba ma fasara mafarki.
Ina.
Mun yi bayanin cewa kowaye kai, komai zurfin iliminka, komai imaninka, za ka iya fassara mafarki daidai, za ka iya fassara shi kuma ba daidai ba.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Abubakar Siddiq ya ce ya fassara mafarki, tunda Allah ya hore wa Abubakar Siddiq fassara mafarki, kwararre ne a iya fassara mafarki.
Amma da ya fassara sai manzo Allah yake cewa asabta fi ba'adin wa akhdata fi ba'adin. Abubakar, wani gurin kayi daidai, wani gurin kayi kuskure. To shi yasa manzo Allah sai kulle ƙofa cewa idan kayan farki ka ga abin da kake so, ka gode wa Allah, ka gaya masoyanka.
Na'am.
Inda hali ma ka yi sadaka, kuma ka roki Allah ya tabbatar. In kai mafarkin ka ga abin da baka so, abin tsoro, to kai isti'aza, a'udhu billahi minash shaitani, ka tofa gefen ka, sai ka canja hakarkari. Ka tofa sau uku, sai ka canja hakarkari. Akan haka za ki fahimci cewa ba fassara za a yi maki ba. Kawai dai mafarkin ki ɗayan ukun nan, ko dai mu ce yuhtamal, zai iya yiwuwa bushara ce Allah yake maki za ki auri wannan, ko kuma mu ce a abin ne yake ranki kika kwanta bacci ta so maki, ko kuma mu ce da ke ganin za a kashe ki wannan shaidan ne. Kowanne guda ukun nan mun samu gaba da za mu ɗora akan mafarkin ki.
Na'am.
Bishara za ki aure shi, bishara hawadisun nafs, kina son shiga shi ya zo maki a bacci har ya cece ki. Za a kashe ki, za mu iya cewa sharrin shaidan ne. To gaba ɗayansu duk ki ba su, ki ce Allah ya zaɓa maki abin da ya fi alkhairi.
Shine. Malam, mai tambaya ta gaba tana cewa, salam malam, ana bi na bashin azumi guda 10, sai azumi ya zo ba tare da na rama wancan ba, sai da azumi ya wuce sannan na rama, menene hukunci na? Daga Aisha Haruna Badawa.
Hukuncin ki kin yi kuskure, amma tun da kin rama 10 kin fita daga ainihin zunubi, amma kin yi kuskure. Abin da yasa ake gaggawa a biya da haƙƙin Allah saboda ajali. Yanzu masalan a Ramadan ya zo, al'ada ta zo maki, kin yi azumi 10, baki samu yin azumi 10 ba. To watan Shawwal, watan sallah, ya kamata ki azama kirama. In wani abu ya hana, wata na gaban sallah sai kirama. Abin da yasa ake so a gaggauta saboda ba ka da tabbas a rayuwarka. Tun da lokacin ramuwar yayi ba kirama ba, ana ake gudun hatsari.
Ƙwarai.
Kin ga 10 ake bin ki, ga kwana 30 an yi ba kirama ba, me kike nufi? An sake wani kwana 30 ba kirama ba, me kike nufi? An sake wani kwana 30 ba kirama, me kike nufi? To a nan in ajali ya zo, a nan muke kyakkyawan muke jin tsoron haɗuwa da Allah, kar Allah ya caji mutum a matsayin bashin ya shiga. Kuma mun ce azumi ɗaya ba ka isa karama azumi ƙwaya ɗaya ba idan Allah yana bin ka, in dai da ganganci ne. Amma akan mantuwa wallahi babu komai, Allah ya yabe maka. Wanda ya ci ko ya sha da mantuwa da Ramadan, to Allah ya yafe maka, babu zunubi. A asali ma ba sai ka rama ba. A mazhar Malikiya ne aka ce karama domin taka tsantsan, amma gurin Allah ba yin ka ba ne, mantuwa ce.
Na'am.
To amma fa da gangan azumi ɗaya ka bar azumi ɗaya, manzo Allah ya ce in za ka yi azumin iya rayuwa ka ba za ka iya biyan ƙwaya ɗayan ba.
Na iya zubi.
To me ya janyo baki rama ba har wata 12? Shine ba mu sani ba. In sakaci ne, to tun da kin rama yanzu gaba kar a ƙara. Da ke da sauran mata masu fama da irin wannan lalura, to in ana bin ka azumin Ramadan, in wata ya wuce yi ƙoƙari ka rama shi, ba dan komai ba ka da tabbas za ka kai gobe, bare wata mai zuwa, bare shekara mai zuwa. Abin da ake gudu Allah ya caje ka cikin waɗanda yake bin bashin azumi, shi ba za ka iya biya ba. To saboda haka shine meye laifinki? Laifin ba mu sani ba, wata lalura ce ta hana ki. In lalura ce ba ki da laifi, in kuma ba lalura ba ce kin yi sakaci, amma tun da kin rama babu zunubi, sai dai gaba kar a sake yin irin wannan sakaci kuma, wallahu a'lam.
Na'am. Malam, tambaya ta ƙarshe a nan tana cewa, salam malam, ina yi maka fatan alkhairi. Wata baiwar Allah ce ta ce tana so ta bayyana cewa mijinta yana biyan buƙatarsa ta baya da ita, kuma ta nuna masa cewa haramun ne, amma ya ƙi ya daina. Ta ce za ta iya rabuwa da shi, sai dai kuma amma akwai 'ya'ya a tsakaninsu. Daga Fatima Isa Shinkafi.
To abun da muka fahimta dai a nan ciki, kina da ababe guda biyu wanda shari'a take kallo zuwa uku. Farko dai kin yarda da zaki bashi haƙƙinsa, wannan shari'a cikin maganganunki ta fahimci kina ƙoƙarin bashi haƙƙinsa. Na biyu kuma shari'a ta nuna ma'aunin kin nuna kina da tarsashin imani, shi yasa har kika ji ba daɗi har kike neman fatawa. Na uku kuma kina kallon darajar yara da kuke da su idan babu auren. To wannan su ne Allah zai kalla wannan tunanin naki guda uku ya taimaka maki.
Take cewa za ta iya rabuwa da shi. To fatawa dai biyu za mu baki. Ta farko dai, karki sake yadda da shi ya neme ki ta gurin da Allah bai yadda ba. Karki sake yadda da wannan. Ko waye, ko uwa ko uba ko miji, ba a bin su akan saban Allah.
Na'am.
Ran nan ba naka ba ne, ran nan ba nasa ba ne ba. Kuma gurin biyan bukatun nan gaba ɗaya Allah ya halicci kayansa, kuma ga yanda yake so a yi. Idan Allah ga dama gaba ɗaya da kai da duk sai a cire maku amfanin su. Kuma in Allah ga dama yana iya cire ku a duniya yau gaba ɗaya sai ya kashe ku. Ganganci ne. To kar ki sake yadda da shi akan wannan. Shawara, za ki iya rabuwa da shi? Wani gama wancan fatawa, kar ki sake yadda da shi, haramun ne. Sai kuma magana za ki iya rabuwa da shi, ba rabuwa za ki da shi ba. Ki nemi wanda yake ji wa nauyi ko ainihin waliyinsa wanda ya je, wakilinsa ya je ya karɓi auren. Ke da shi ki je ki gaya masa yanda za ga matsalar abin da ke damunki, kuma ga abubuwan da kike kallo. Farko abin nan haramun ne, kuma kina son ki biya masa bukatarsa saboda Allah ne ce a hakan, kuma na uku kuma ga yara, ya yi ƙoƙari ya magance wannan matsala. In kuma zai yiwu, ke ki fara gaya masa wannan guda uku, in fa ba don ukun nan ba wane zan iya haƙuri zama da kai, ka haƙura da wannan. In ba don Allah ya ce in bi ka ba, in ba don ainihin ina kallon yara ba, to gaskiya wannan sabon Allah ba zan iya yin shi ba. Tunda ni da kai duk bayan Allah ne. Kina gaya masa wannan shine na farko, in bai yi ba sai ki gaya wa waliyinsa. In bai yi ba, ki kai shi hukumar Hizba.
Na'am.
Eh, ki kai shi Hizba. Kowace jiha ce akwai Hizba.
Na'am.
Ko da wata tafi wata, ki kai shi Hizba. Hizba guri ne ke da hula biyu, yana da alaka da hukuma, kuma ƙarshe gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gurin Allah ne, gurin manzon sa ne. To in dai guda ukun nan ba su yi magani ba, to ki rabu da shi.
Na'am.
Haka shine abin da kika nema na shahara, za ki iya rabuwa da shi, kar ki rabu da shi saboda ababe guda uku. Kina da imani, kina son biyayya gare shi, kuma ga yara. To wannan ba za ki rabu da shi ba. Amma ke ki fara gaya cewa wane, ni da kai fa duk bayan Allah ne, kuma Allah ya halicce mu. Harkar sha'awar nan ni da kai duk Allah ne ya kaddara. In ya ga dama yana iya cire mana su. Yanzu ni akwai namijin da bai isa ya sha'awar mace ba, akwai mata ba ta isa sha'awar namiji ba. In Allah ga dama yana iya jarraba mu da wannan ya cire mana sha'awar gaba ɗaya. Kuma in Allah ga dama yana ɗora mana rashin lafiyar kai kwance ni kwance mu kasa sha'awar komai, ba ma iya komai. Ko kuma Allah ga dama yana iya kashe mu yau. Wannan abu da muke kar mu ga Allah ganganci ya hallaka mu, mu baka bari.
Na'am.
Wallahi wannan saƙon zai ratsa shi in dai shawara kike nema. Idan kuma ijiramancin sa, tsaurin kansa ya kai, to ga yama waliyinsa, wakilinsa wanda ya zo aka bashi auren. Dan wancan imanin naki guda uku, in waliyin bai kashe wutar ba, to kai shi hukumar Hizba. Insha Allah cikin ukun nan sai an samu mafita. To in duk aka rasa guda ukun nan, to ki rabu da shi, Allah zai baki wanda ya fi shi. Kuma yara Allah zai riƙe maki shi.
Insha Allah.
Kuma wallahu a'lam.
Masha Allah. Madalla, za ku iya kallon mu a mujallar Matashiya a YouTube, yayin da kuma a yanar gizo a matashiya.com. Kuma ga masu neman lada ko kuma neman a yi tarayya a ladan domin ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma bayar da gudunmawa, za ku iya tuntuɓar mu ko kuma kira lambar waya kamar haka: 08096399266. Su ne lambobin da za ku iya tuntuɓar mu. A madadin Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, kuma mai amsa muku tambayoyinku a shirin Rabin Ilimi. Malam, ai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin wannan muna isar da ainihin nasiha da kuma wannan shawara. Annabi rahama ya gaya mana cewa Allah ya ce in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimaka muku. Abu na gaba kuma, inna Allah fi aunil abd ma kana al abdu fi auni akhihi. Allah bai daina taimakawa ba matakar ba na taimakawa mutane. Yanda masu wannan mujalla madaba'an nan suke ƙoƙarin yada addinin Allah, suke isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kira ga duk wanke da yake da iko ya kama masu a isar da saƙon nan, ya shiga ko ina duniya a amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallama. Sallama.
Ranar alkiyama radda Allah zai fahari da mu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana munna ga al'ummarsa, ga al'ummarsa, domin shine kafin ya bar duniya Ya ce balligu anni walau ayatan, saƙon da Allah ya ƙona shi ko gaba ɗaya ce, dan Allah ka isar da ita inda za ka iya. To ga dama an samu, kana nasiha duk duniya ana ji, ana gani, ana karɓa, ka cire kuɗinka ka taimaka a isar da wannan saƙo. Ranar alkiyama ya ga yadda manzon Allah zai fahari da kai da murna da kai, ka zama wakilin Allah da manzansa a wannan ƙasa. Kuma gashi muna wakiltar ainihin bandawai hukumar Hizba, muna wakiltar jihar Kano, muna wakiltar Najeriya. Kai ma shigo mu wakilci Najeriya da Kano da wakilcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah. Ba wani annabi a nan baya, shine dai annabin. Damar da ka samu ko ta ilimi ko ta mulki ko ta kuɗi, sata cikin addinin Allah, ka taimaka wa addinin Allah a isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah. Sahabbai sun tashi daga Madina har zuwa Rasha da ƙafa. Kai kuma yanzu aljihunka za ka iya ɗauka wani abu ka ba da a isar da saƙon nan ya tafi gaba da Rasha. Wallahi sai na Umar sun taɓa wata 9 a wani guri da ƙafa, ƙanƙara ta yanko, dutse ya tara hanya, babu inda za su wuce da ƙafa. Sai suka yi wata 9 gurin har ƙanƙarar nan ta tsiyaye, sa'an nan suka wuce. Kana gidanka, kana ofis ɗinka, ka taimaka wannan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce balligu anni walau ayatan, ko hukunci ɗaya ne ku isan min da shi. Uhiya ilayya hadha alquran, sai ce la unzirakum bihi wa man ballaga. An bani alqur'ani zan maku wa'azi da shi, shine muke wa'azin nan da qur'ani. Sai ce wa man balaga, man balaga da salatu nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah, ka isar da shi da qur'ani. To muna isar da wannan saƙon ne da qur'ani da sunna ala fahmi salafus salih, akan fahimtar magabata managarta, su Imam Malik, su Imam Shafi, su Ahmad bin Hanbal, su Abu Hanifa da sauran manya-manyan malamai gabata. Akan wannan tsarin muke isar da saƙo. Wanda ya samu dama ya zo ya zuba jari a tafi da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, Malam Ahmad da Malam Idris, waɗanda suka kai goro suka kai mari wajen ganin shirin ya zo gare ku kamar yadda yake, da kuma shugaban mujallar Matashiya Malam Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na gabatar Jamila Suleiman Aliyu nake muku fatan mu kasance lafiya sai wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.
على محمد صلى.